Abinda kawai nake so in ja hankali a wanda ya rubuta takarda ya ce waɗanda idan ana cikin yi suna cewa Allah saka da alheri, a yi musu nasiha, tunda ba karatu ne na yan bida'a ba, karatu ne na yan sunna, ko karatu na yan bida'a ne ake ta kirari kamar mutum ya je filin dambe. Amma karatun yan sunna ko ba haka ba ne ba, so ake a gan mu cikin ladabi da biyayya. In har za ka yi wa malamin ka addu'a ta alkhairi tsakanin ka kai da Allah, ka tashi cikin dare kai masa cewa Ubangiji ta'ala ya kare shi daga sharrin shaidan ya kuma kare shi daga sharrin magabta. To ina ga wannan tafi tasiri sama da wannan ta Allah kiyaye ka tsakani da Allah. Gaskiya wannan Allah saka masa da alheri wanda ya rubuto wannan. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku daina wannan. Idan za ku wa mutum addu'a, ku yi masa a ɓoye cikin dare, ita tafi tasiri. Kuma yayin da kai wa mutum irin wannan addu'a ta gari, sunanta ihsani, kai kanka kana da lada a wurin Ubangiji, dan ihsani ne kai, kamar ka ɗauki kuɗi ka bayar ko sama da ka ɗauki kuɗi ka bayar muhimmanci. Sannan idan wani malami da kake ganin yana tsaye akan tafarkin gaskiya, tafarki na musulunci, kake masa addu'a ta gari, wato kamar kana ihsani gare shi da dukkan al'umma, domin tsayawarsa akan tafarkin karuwa ce da cin moriyar jama'a masu yawa. Karkacewarsa kuma zai iya jawo halakar waɗansu mutane masu yawa. Shi yasa ba wanda suke buƙatar mai musu addu'a sama da malamanmu da muke ganin suna kan tafarkin gaskiya. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau.